Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Littafin Hikayoyin Al'ajabi na ɗaya, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, sai ne da zan karanta muku shi, Najib Ishaq Sale nake cewa masu sauraro, Salamu alaikum. Ina yi wa ɗaukacin musulmai barka da ƙaramar sallah, da fatan mun yi ƙaramar sallah lafiya. Allah ya karɓi ibadunmu, amin. To masu sauraro, ga barka da sallan ku nan, ku yi sauraro lafiya. Hikayoyin Al'ajabi, littafi na ɗaya, marubucin ya fara da cewa a wani zamani can baya mai tsawo da ya shuɗe, an yi wani mashahurin sarki a birnin Hindu, wanda Allah ya albarkace shi da tarin dukiya, tarin ‘ya'ya, mata, girman ƙasa da ƙarfin mulki. Komai na jin daɗin duniya babu abin da wannan sarki mai suna Ram ya rasa. A duniya babu abin da wannan sarki yake tsoro sama da mutuwa. Don haka wannan zamani, masana sun tabbatar da cewar babu wani sarki da yake da tsoro sama da shi a duniya. A cikin gidan sarautarsa, dakaru na bil'adama miliyan 1 ne ke gadinsa, gami da dakarun aljanu guda miliyan 2. Yana da likitoci masu kula da lafiyarsa guda 23, kuma duk abin da zai ci ko zai sha, sai bokansa ya duba shi, ya yi bincike, ya tabbatar da cewar abin ba zai taɓa cutar da shi ba. Sarki Ram baya yarda ya yi tafiyar da ta wuce tsawon rabin sa'a, kuma duk inda zai je komai rashin nisan wajen sai dakarun tsaronsa sun raka shi suna masu sashi a tsakiya. Aljanu na shawagi a samansa don tabbatar da tsaro. A rayuwar Sarki Ram bai yarda da kowa ba, hatta matansa da 'ya'yansa kuwa. Ko ruwan sha baya yarda su bashi ya sha, face bokansa ya duba shi. Kuma ko jima'i zai yi da matarsa sai bokansa na zaune a ƙofar ɗakin, saboda kada matar tasa ta cutar da shi. Ana cikin wannan hali ne wata rana kwatsam sai wata cuta ta kama Sarki Ram, wanda shi kansa bokan nasa ya kasa gano makasudinta da yanayinta. Haka ma likitocinsa. Yanayin cutar shi ne haka kawai sai ransa ya ɓaci, ya zara takobi ya yi ta saran hadimansa da dakarunsa tamkar wanda ya zautu. Dole sai an riƙe shi da ƙarfin tsiya, an ƙwace takwabin, an ba shi wani magani ya sha, sannan hankalinsa ke dawowa cikin jikinsa. Amma rabin sa'a na yi sai ciwon haukan ya dawo. Bisa dole aka hana matan sarki da iyalansa kusantarsa, amma kuma a kullum a cikin rusa kuka yake saboda an hana shi yin tarayya da matan nasa. Bisa wannan dalili ne bokan ya matsa da bincike ya gano cewa dole sai an samu wa Sarki Ram sabuwar amarya kuma kyakkyawar budurwa masaniyar labarai na ban al'ajabi. Tana kusantarsa a kowane dare, sannan Sarki Ram zai daina wannan cuta ta hauka. Akan wannan dalili ne aka baza shela ana neman budurwar da za ta iya wannan aiki mai haɗari, wanda ta san cewa idan ta kasa gamsar da Sarki Ram da daɗaɗɗen labaranta kashe ta zai yi. Nan fa aka yi ta cigiya har tsawon wata 3. Da ƙyar aka sami wata budurwa mai suna Nasmirat, ta ce za ta iya wannan aiki. Nasmirat ba ta da uwa kuma ubanta makaho ne. Kullum sai ta yi masa jagora sun yi bara a cikin gari sannan suke samun abin da za su ci. Domin talakawa ne fiket, makaskanta, amma kuma ta kasance kyakkyawar gaske. Mahaifin nata ba shi da kowa a duniya sai ita kaɗai. Ba su da gidan kwana, sai a rumfar kasuwa. Ko buƙata ce ta kama su sai dai su shiga daji. Lokacin da makaho Marhat, mahaifin Nasmirat, ya ji cewa ‘yarsa za ta auri sarki, bisa wannan sharaɗi sai ya fashe da kuka ya ce, "Idan kika je mutuwa za ki yi, idan na rasa ki wa zai ci gaba da kula da ni?" Ko da jin haka sai hawaye ya zubo wa Nasmirat, ta dafa kafaɗarsa ta ce, "Ka kwantar da hankalinka ya kai abbana, kai sani cewa ni ina da waɗansu labarai na hikayoyi masu ban al'ajabi, waɗanda lallai za su iya magance wannan cuta ta sarki.
Ka tuna cewa idan na auri sarki zan siya maka gida mai daraja da tsada a garin nan, kuma shi kenan ka daina bara har abada. Abin da nake so da kai kawai shine ka taya ni da addu'a. Ko da jan haka sai Marhat ya rungume Nasmirat ya ce, "Ya ƙyata, ki sani cewa rayuwarki da farin cikinki ya fiye mini komai a cikin wannan duniya. Da daina samu gida da dukiya ko da ta kai cikin garin nan, gwara na ci gaba da kwana a kasuwa. Ina bara a titi muddin za ki rasa rayuwarki ko farin cikinki. Ki tuna cewa fa ni fa girma ya kama ni, ina nufin tsufa ya riske ni. Abu ne mawuyaci na daɗe nan gaba. Ke kuwa yanzu ne za ki fara shirya rayuwarki ta gaba. Idan kika sami matsala tun a farko, to fa abu ne mawuyaci komai naki ya tafi daidai." Sa'ad da Marhat ya zo nan a zancensa, sai Nasmirat ta janye jikinta daga cikin nasa, sannan ta riƙe kafaɗinsa da hannayenta biyu. Ta dube shi cikin murmushi ta ce, "Na yi maka alƙawarin babu abin da zai same ni, kuma sai sunana ya shahara sosai a wannan nahiya gaba ɗaya, ba ma wai a garin nan ba." Ko da jan haka sai Marhat ya gyaɗa kai cikin alamun karayar zuciya ya ce, "Hawa yake ‘yata, yaushe wannan mafarkin naki zai zama gaskiya? Ni dai kawai ba zan hana ki jarraba sa'arki ba, amma dai hankalina ba zai taɓa kwanciya ba face na ga kin auri wannan sarki namu da tsawon watanni 2 kin rayu." Ko da jan haka sai Nasmirat ta kama tsoho Marhat ta kwantar da shi a kan shimfiɗarsa a cikin rumfar kasuwar, sannan ta janyo mayafinsa ta lulluɓe shi sakamakon sanyin da ake busawa a cikin daren. Gama kan ke da wuya sai ita ma ta je ta kwanta a kan shimfiɗarta, ta janyo mayafi da nufin ta lulluɓa. Kawai sai ta hango dakarun gidan sarki. Kimanin su 10 gami da wata kuyanga sun shigo cikin kasuwar kuma sun durfafo inda suke. A firgice Nasmirat ta miƙe tsaye. Shi ma Marhat da ya ji motsin takun sawayen dakarun sai miƙe zaune zumbur a tsorace. Ya fara kiran Nasmirat ina cewa, "'Yata, su waye suka durfafo? Ina fatan dai ba irin 'yan iskan nan ba ne da suka taɓa zuwa domin su yi miki fyaɗe. Masu gadin kasuwan nan suka cece ki." Nasmirat ta ce, "A'a Abba, ba su ba ne, waɗannan dakarun gidan sarki ne." Kurjin haka sai Marhat ya miƙe tsaye a firgice ya kamo hannun Nasmirat ya damƙe da kyau ya ce, "Ina fatan dai ba wani laifi muka yi ba." Kafin Nasmirat ta ƙara cewa wani abu, tuni dakarun da wannan kuyanga sun iso dab da su. Kawai sai kuyangar ta dubi Nasmirat cikin murmushi ta ce, "To yarinya mai sa'a, ki sani cewa gobe ne za a ɗaura aurenki da sarki. Bisa wannan dalili ne sarki ya bayar da umarnin a ɗauke ku daga nan a kai ku can sabon gidan da ya baiwa mahaifinki kyauta. A can ne za a yi miki kwalliyar amarya, kuma da magariba za a kai ki wajen angonki." Kurjin wannan batu sai Nasmirat ta kamu da tsananin farin ciki. Shi ko Marhat sai hankalinsa ya dugunzuma ainihin. Nan da nan aka ga waɗansu hadimai na gidan sarki sun da keken doki. Ba tare da ɓata wani lokaci ba aka sanya Nasmirat da mahaifinta a cikin keken dokin aka tafi da su zuwa wannan sabon gidan da sarki ya basu. Dakaru na take musu baya tamkar sun kasance jinin sarauta. Gaba ɗaya sauran almajirai da ke kwana a cikin rumfar kasuwar sai suka tashi daga barci suka bi su da kallo kawai. Suna matuƙar mamakin yadda aka yi wannan ɗaukaka ta zo wa Nasmirat da mahaifinta a dare ɗaya. Mutanen da ba su da kuɗin siyan doki su hau, yau ga su a cikin keken dokin ma sun ƙame ana jan su? To dama masu iya magana sun ce dare ɗaya Allah kan yi bature. Ashe lokacin da wannan kuyanga ke faɗa wa Nasmir cewa gobe ne za a ɗaura aurenta da sarki, wasu daga cikin ‘'yan uwanta almajirai sun ji. Nan nan kuwa labari ya cika birnin Hindu. Ya zama na cewa duk inda ka gifta sai dai ka ji ana tsegumi ana faɗin cewar gobe sarki zai auri ‘'yar almajiri Marhat. Ai kuwa sai kowa ya rinka faɗin albarkacin bakinsa. Wasu su kushe, wasu su yaba, wasu ma sai su rinka cewa ai talauci ne ya sa Nasmira ta siyar da rayuwarta domin ubanta ya amfana. Tuna dai ta tabbatar da cewar ita mutuwa za ta yi. Lokacin da keken dokin su Nasmirat ya iso ƙofar gidan, sai Nasmirat ta kamu da tsananin mamaki domin a gaba ɗaya birnin in banda gidan sarautar babu wani gida mai kyansa. Ko daga naka sai hawaye ya zubo wa Nasmirat saboda tsananin farin ciki. Ta kama hannun mahaifinta suka sako daga cikin keken dokin, aka yi musu jagora zuwa cikin gidan.
Da shigarsu cikin gidan, sai Nasmirat ta ga yadda aka ƙawata shi ainun, aka shirya aljannar duniya. A cikinsa sai ta sake kamuwa da matuƙar farin ciki mara misaltuwa, bata san sa'ad da ta fashe da kuka ba. Al'amarin da ya razana mahaifinta Marhat kenan, ya damƙe hannunta da kyau kuma ya janyo ta zuwa kan ƙirjinsa ya ce, "Ki kwantar da hankalinki ya ke ‘yata, na sani cewa tsananin farin ciki ne ya saka ki wannan kuka, gami da takaicin cewa ba ni da idanu bare na ga wannan daula da muka samu. To ki sani cewa ni farin ciki na guda ɗaya ne kawai, cewa ko a yau na mutu na ga yadda ƙarshen ‘yata ya yi kyau. Ko a mafarki ban taɓa zaton cewa za mu tsinci kanmu a cikin irin wannan daula ba. Tabbas mai rai baya fidda rabo." Haka dai aka yi ta kewayawa da suna Smirat a cikin gidan har sai da suka gama ganin ko'ina. Duk inda suka shiga sai sun ga bayi, kuyangi da hadamai suna ta gabatar da aikace-aikacensu. Tamkar a haka za su shuɗe har zuwa ƙarshen rayuwarsu. Bayan hadiman da suka kawo su sun tafi, sai hadiman gidan suka kawo wa Nasmirat da mahaifinta abinci mai rai da lafiya, suka kimtsa cikinsu suka yi hani'am. Da yake dare ne sosai, sai Nasmirat ta yi gyaran murya. Take wata kuyanga da ke tsaye a bakin ƙofar falon da suke ta rugo da gudu ta zube ƙasa gabanta. Bisa gwiwoyinta ta ce, "Ya shugabata, me kike da buƙata?" Kurji wannan tambaya sai Nasmirat ta ji kamar kanta zai fashe, wai yau ita ake kira da shugaba. Alhalin ta kasance ‘'yar almajiri mai bara a titi kuma mai kwana a rumfar kasuwa. Cikin murna da annashuwa, Nasmirat ta dubi kuyangar ta ce, "Ina son ki raka abbana zuwa ɗakin barcinsa. Bayan nan kuma ina son ki faɗa wa gaba ɗayan hadiman gidan nan su je su kwanta su yi bacci, tunda yanzu mun gama samun nutsuwa. Ni da mahaifina, sai gobe da safe ku zo gaba ɗayanku, ina son yin magana da ku." Kurjin haka sai kuyangar ta ce, "An gama, ya shugabata." Na take kuyangar ta miƙe tsaye, sannan ta kama hannun tsoho Marhat ya tashi tsaye, sannan suka fice daga falon. Fitar suke da wuya sai Nasmir ta shige cikin ƙuryar turakar, inda ta yi arba da wani shimfiɗaɗɗen lumtsatsen gado. Kawai sai ta daka tsalle ta faɗa ta baje cikinsa da tsananin murna da nufin ta yi bacci, amma sai ta ji idanunta sun bushe. Nan fa barcin ya gagara, ba komai ne ya haddasa hakan ba, face zuciyarta da ta fara bugawa da ƙarfi sakamakon tunawa da babban gangancin da ta yi na sayar da rayuwarta domin kawar da baƙin talaucin da ya dame su tsawon shekaru ita da mahaifinta. Ita dai Nasmirat tasowa ta yi kawai ta ga mahaifinta na bara, amma bata san uwarta ba, kuma bata san wani danginsu ba, kuma tun bata fi shekara 6 ba a duniya ta fara yi wa mahaifin nata jagora a duk sa'ad da zai fita bara, har kawo yanzu da ta girma ta zama cikakkiyar budurwa. Samari da dama gami da dattijan banza sun sha nuna mata kuɗi domin su yi lalata da ita, amma ba ta yarda. Sau 11 ana yin yunƙurin yi mata fyaɗe, Allah na kare ta. Wannan rayuwar da take ciki ta jefa ta cikin tsananin tsoro da damuwa. Don haka a yanzu da sarki ya sa aka killace su aka kawo su cikin wannan gida, sai ta tsinci kanta a cikin nutsuwa da farin ciki mara misaltuwa. Matsalar ta kawai shine
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube. Mun gode.